Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Maza ku tafi fadar Darul Uzur domin aiwatar da wannan babban aiki. Kurjin haka sai Gimbiya Lashmin da Karimat da Ilela suka juya suka nufi hanyar fita. Lashmin ta zara takobin Saiful Jara daga cikin kubenta, Ilela ta zara hular lamsara, ita kuma Karimat ta wulwula mashin Galilul Haras. Bisa ga mamaki sai suka ga sun fice fit ta cikin garu, sun nausa da gudu zuwa daji. Wani irin gudu mai ban al'ajabi suke yi, saboda ƙarfin gudun ya kai na tauraruwa mai wutsiya, kuma duk abin da suka riska a gabansu tsallake shi suke yi su wuce komai faɗinsa da tsawonsa kuwa. Maimakon su shafe rabin sa'a kafin su isa fadar Dalul Uzud. Sai gashi cikin daƙiƙa 5 kacal sun isa. Aikwa sai dakarun sarkin ɓarayi suka taso musu aka rugunsume da wani masifaffen yaƙi. Kamar mace ta saka tsintsiya ta share ƙofar ɗakinta, aka Gimbiya Lashmin da Ilela da Karimat suka karkashe dakaru 3,000 da ɗoriya. Sai ga su a cikin fadar tsulum sun bayyana a gaban su attajiri Huzulu da sarkin ɓarayi. Cikin firgici sarkin ɓarayi da attajiri Huzulu suka zara makamai suka yi ɗauki kansu suka hau su da sara da suka. Kwar takubbansu suka haɗu da Saiful Jara da Galilul Haras sai suka narke suka zama ruwa. Abin da ya matuƙar razana su kenan, nan take suka zube ƙasa. Kafin su taso tuni Ilela ta bayyana a gabansu ta gwara musu hular lamsara. Nan take suka baje a wajen su mamu. Lokacin da sarkin ɓarayi da attajiri Huzulu suka farfaɗo, sai suka tsinci kansu a zube a ƙasa a tsakiyar fadar birnin Misira. Attajiri Huzulu na duba gabansa sai ya arba da Gimbiya Lashmin da Amzat a zaune a kan karaga ɗaya. Yana kallonsa yana masa murmushin mugunta. Nan take Amzat ya miƙa wa Gimbiya hannu, ya sa ta saka masa sarƙa a cikin hannunsa. Ya soma juyata a kan fuskar attajiri Huzulu ya ce, "Wannan sarƙa ta amso min haƙƙina da ke wajenka, kuma ta samar min matsayi da ɗaukaka. Duka dukiyar da ka tara yanzu ta zama tawa, kai kuma tsire ka za a yi bisa laifin fashi da makami tare da abokinka sarkin ɓarayi." Yana rufe baki sai ga sarki Saihan ya shigo fuskarsa cike da murmushi ya ce, "Tabbas yanzu za a tsire ka." Alhamdulillah, to masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Bayan Mutuwa wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ne Najib Ishaq Sale da na jagoranci karanto muku littafin tun daga farkon littafin har zuwa ƙarshensa. Nake cewa masu sauraro da fatan littafin ya nishaɗantar da ku, ya faɗakantar da ku, ya kuma ilmantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Sannan kuma darasin da yake cikinsa Allah ya sa ya amfani mu, mu yi amfani da shi. Sannan kuma ina jinjina ga ma'abuta sauraron wannan channel namu mai suna El Najib Production bisa jajircewarsu da kuma bibiyarmu akan wannan channel tamu tun daga farkon wannan littafin har zuwa ƙarshen sa. Nake cewa masu sauraro ku biyo mu a wani sabon littafin nan ba da daɗewa ba. Amma kafin daga ƙarshe bari mu yi muku tallan wani littafi wanda shi ma na san zai nishaɗantar da ku kuma zai faɗakantar da ku. Ba tare da ɓata lokaci ba ga tallan littafin kamar haka. Marubucin ya fara da cewa wata tsohuwar motar tasi ce tana tafiya da ƙyar kamar wacce ake turawa da hannu, tana tattalar da hayaƙi ta salansal kamar ana gobara. Ta tsaya a ƙofar wani munafikin lungu. Bata jima da tsayawa ba wata figaggiyar tsohuwa ta buɗe ƙofar gaba na motar ta fito tana faman tsana gumi da wani yankwanannen tsumma. A lokacin ƙofar baya na motar ya buɗe, wasu samari biyu suka buɗe ƙofar gidan baya. Suna muzurai da idanunsu. Ba su yi wata wata ba suka kamo ƙugun wani figaggen matashi da yake faman fizge-fizge yana son batu shi kaɗai. Figaggiyar tsohuwar ta buɗe jakar da ke hannunta ta zaro wata yankwananniyar ₦500 ta miƙa wa mai motar cikin tsiwa ta ce masa, "Malam, yi maza ka bani canji, na bar wajen nan tun kafin mutane su soma ɗebo ƙasa suna yi wa motar atule."
Ta zumbura baki gaba. Direban ya yi gaggawar amsar 500 ɗin, ya zaro wata ₦50 ya miƙa mata yana faɗin, "Da na san haka kuke da masifa, ai babu abin da zai sa na ɗauko ku." Ta dube shi da motsatsiyar fuskarta mai kama da an taka tumfafiya, cikin tsiwa ta ce masa, "Dole, ashe ana tsoron inna, in ji 'ya'yan mayya. Kaɗan ma ka gani malam, maza ka janye mana wannan gidan biredin naka daga kan layi." Ɗan tasi ɗin ya zaro idanu ya soma ƙoƙarin sakawa motarsa giya yana faɗin, "Allah ya haɗa ni da jarababbiyar tsohuwa. Ni ce ma alaƙaƙai gashin cikin tukunya, na ƙi shiga na ƙi fita. Ai nan gani nan ƙyalewa, haka za ka ƙare da wannan tsohuwar motar taka. Ita ce ajalinka." Shi dai ya soma tafiya yana faɗin, "Allah baki haƙuri." Ta bi shi da ruwan bala'i. "Haƙuri hatsin cikin tukunya ne, ƙarewa yake da wuri. Ba ni kake cewa masifaffiya ba, je ka za ka ga masifa a kanka." Shi dai ya ja motar shi ya yi gaba ya batta tana ruwan bala'i. Ta nufi ƙofar shiga wani ruɓaɓɓen gida, ginin jar ƙasa, wanda yake barazanar faɗowa kan mai tsautsayi. A tsakiyar gida ta samu samarin biyu sun jingina saurayin da suka kamo. Tun kafin ta ƙarasa shiga, wata matashiyar mace ta fito daga cikin wani ruɓaɓɓen ɗaki. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci tana cikin wahalar rayuwa, domin duk kayan da suke jikinta sun jeme, sun koɗe, sun koma kamar jemammiyar fata. Haka tsananin wahala ya sa duk ta fita daga cikin hayyacinta. Cikin sauri ta ƙaraso wajen matashin da aka jingina a jikin ginin jar ƙasar, idanunta cike da ƙwalla. "Har kun dawo?" Bata ƙarasa magana ba, tsohuwan nan ta yi saurin ƙarasawa wajen da take, ta saka hannunta biyu masu kama da icen makara, ta hankaɗe ta yaraf kamar yaron da cutar shan inna ta kama shi, ta faɗi gefe a cikin wani dangwalon ruwa da yake tsakar gidan. "Kar ki taɓa min ɗana, tsinanniya matsiyaciya, yau alkadarinki ya kare. Tun da yaron nan ya aure ki, shikenan ya tsiyace ya lalace." Ta dubi samarin da ke tsaye carko-carko kamar zakaru, sannan ta mai da kallonta zuwa ga Mariya da ke yashe a tsakar gidan. "A yau kwananki na ƙarshe a cikin gidan nan kenan, mai farar ƙafa." Mariya da ke yashe a tsakar gidan ta ɗago idanunta wanda suke cike da ƙwalla, ta dubi masifaffiyar tsohuwar. Bata iya furta mata komai ba, sauran hawayen da suka makale a kan fuskarta suka ƙarasa zubowa. Tun tsawon lokaci take zaman haƙuri a gidan nan, ba daɗin zaman auren take ji ba. Saboda wannan matar ba ƙaramin ƙuntata rayuwarta ta yi ba, kullum ta Allah sai ta aibata ta. Ba ta da wani buri a rayuwarta face ganin ta ƙuntata mata. "Ki yi haƙuri Umma," ta ɗaga mata hannu. "Ba maganar haƙuri, ina zan ci gaba da zama da mai farar ƙafa? Ai daman sai da na faɗa wa yaran nan kar ya sake ya aure ki, domin maza biyu kika aura amma ya kafe. Ƙarshe dai ga abin da ya janyo masa." Ta matsa kusa da shi tana laluba aljihunsa, can ta ɗauko wata takarda ta jefa Mariya. "Ga takardar sakin ki nan matsiyaciya, sai ki koma gidanku can wani mai rabon shan wahalar ya kwasa." Wani baƙin ciki ya mamaye zuciyar Mariya, damuwarta ta dawo sabuwa. Sauran hawayen da ke kwarmin idonta suka ƙarasa mamaye fuskarta. Wannan rayuwar da me ta yi kama, ita kuma haka ta taƙaddarar take? Ta miƙa hannunta cikin karkarwa kamar ana yi mata kiɗan gangi. Ta ɗauki takardar sannan ta rarrafa da jan gindi kamar mai koyon tafiya, ta ƙarasa zuwa gabansa. Tana dubansa a hankali ta ce masa, "Mijina, wai ka sake ni?" Tana dubansa da idanunta. Shiru ya biyo baya na taƙin lokaci. Bai bata amsa ba, sai ƙura mata ido yayi kamar bai taɓa ganinta ba. "Hijimin shaiɗaniyar ya?" Ta zaburo kanta. Ta kuma kai mata duka ƙumu. Ta yi mata wani dundu a gadon baya. Mariya ta saki ƙara. Domin ji ta yi kamar an saka kofaton doki an bugar mata baya. "Yau na ga mayyar yarinya. To kai faɗa mata cewar ka sake ta." Tana kallon ɗan nata da ke zaune kamar gunki. Mariya da ke zube a ƙasa tana dafe da gadon bayanta. Ta kuma ɗagowa cikin tsananin takaici, har a lokacin hawaye suna ci gaba da zuba a idanunta. "Ki haƙuri matata Mariya, zan rabu da ke ne ba don ina son ki ba. Sai don malamin da inna ta kai ni wajen shi ya ce dole ne na rabu da ke, domin ke mace ce mai farar ƙafa. Saboda na aure ki shi yasa na tsiyace haka. Don haka na sake ki." Mariya ba ta ƙarasa jin sauran bayanin nashi ba, ta yi saurin toshe kunnuwanta. Amma duk da hakan da ta yi hakan bai hana ta jin adadin sakin da ya mata ba.
To masu sauraro, kaɗan kenan fa daga cikin littafin nan mai suna Rai da Su, wanda insha Allahu za mu nemo muku wannan littafin domin mu karanta muku. Amma yanzu dai insha Allahu ba tare da ɓata wani lokaci ba, za mu ci gaba da karanto muku littafin Mabaraciya, domin kun sani cewa mun fara shi kuma har yanzu ba mu ƙarasa shi ba. Saboda haka za mu yi ƙoƙari mu ƙarasa Mabaraciya, sannan sai mu ɗauko wannan littafin ko kuma mu ɗauko wani littafi na yaƙi domin nishaɗantar da ku. Wanda insha Allahu littafin Mabaraciya za mu karanta shi nan da kwana 2 zuwa 3, domin idan kuka ji tun farkon wannan karatun ina ɗan fama da mura, amma dai da sauƙi. Saboda haka nan da zuwa Monday insha Allah za mu kawo muku ci gaban Mabaraciya. Mun gode sosai a bisa goyon bayan da kuke ƙara nuna mana. Allah ya bar zumunci. Sannan kuma kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe kada dai ku manta domin samun waɗansu littattafan ba sai kun walar da kanku ba. Za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.